Gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari ta sassauta dokar zama a gida, inda ta ɗage dokar cewa al'umma su hito su shaƙata su walwala domin gudanar da al'amuransu na yau da kullum da kuma gudanar da al'amuran saboda hidimar sallar da ke gabato mu. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce an ɗage wannan doka tun daga ranar 18 ga watan nan har zuwa 24 ga watan da muke ciki.
Amma dai wannan satin da za mu shiga, saboda hidimomin sallah, za mu buɗe kwanaki har zuwa sallah.
Ma'ana mutane za su walwala ta shakata har tsawon mako guda kenan, cewa al'umma su fito su gudanar da ibadar su a cikin wannan kwanuka. Sai dai sanarwar ta ƙara da cewa ba a yadda wani hakimi ko wani magajin wani gari ya shigo daga cikin garin shi zuwa birnin Katsina ba. Dokar ta ce ya zama wajibi kowane hakimi da al'ummarsa su tsaya a ƙananan hukumominsu domin gudanar da ibadunsu. Sakamakon haka muka zagaya gari domin jin ta bakin al'ummar wannan gari. Muka yi cin karo da wani almajiri kuma malami, shehin malami, wato wanda ake kira da Sheikh Malam Jafar Usman Dattijo. Ga kuma abin da yake cewa dangane da falalar sallar Idin.
Zai fito ya murna na ajiye wannan, shine za a fita a yi sallar nafila ce, ba farilla ba. Za a yi sallar Idi ta raka'a biyu. Ana so kuma mutum ya fara cin abinci kafin ya tafi, ya kuma fitar da zakkar fidiri ga wanda yake da iko. So yana da kyau a ce kowane musulmi ya halarci wannan wurin don nuna godiyar shi ga Allah Subhanahu Wataala ya ba shi iko da damar ajiye azumin Ramadan lafiya.
Shi ma wani mai gudanar da sana'ar ɗinki a cikin jihar ta Katsina mai suna Ibrahim Aibisho, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan doka, ga kuma abin da yake cewa.
To, kira ta ga al'umma su duba yanayin da muke ciki, su ma su yi mamu uzuri duba da abin da ya samu daga gwamnati, kuma abu ne wanda ya zama dole a matsayinka na ɗan ƙasa aka sa wannan dokai ka yi haƙuri ka kiyaye. Don haka waɗanda suka samu za mu yi ƙoƙari masu biyu uku, masu ɗaya ɗaya, masu biyu biyu uku samu ko ɗaya ɗaya ne misali, waɗanda kuma suke da ɗaya ɗaya samu, waɗanda kuma ba su kawo ba, Allah muna ba su haƙuri saboda yanayi da kuma sauran abubuwa.
To a iya ganin al'umma suna ta walwala, suna wandaga, suna warisa, kasuwanni sun cunkushe saboda wannan saki da aka yi. Ma iya cewa ba masaka tsinke, musamman da muka shiga babbar kasuwar jihar Katsina, wato Katsina Central Market. Al'ummar sun ƙara nuna jin daɗin su da wannan doka, kuma sun ƙara kira ga gwamnati cewa Allah Ta'ala ya sa a kawo ƙarshen wannan ibtila'i da yake faruwa ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan. Rabiu Ɗan Yaro, daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya.